Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna kashi na 29. Tawaga shi ma sosai ya ji sauƙi, 'yan ƙannensa marayu sun yanyame shi wajen su 10 babu masaka tsinke saboda shi ne jigon rayuwarsu, ba su da matsala idan yana nan, har da 'yan yara wasu duk sun ɗane jikinsa suna ta wasa, yana ta dariya. Umma tana musu faɗa amma ina, ai ko gida ya dawo da gudu zaka ga suna fitowa suna masa oyoyo, shi kuma yana ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya. Ummarsa ta ce Allah ya taimake mu, da a ce ka mutu da mun shiga uku. Dariya ya ce ai Allah yana nan. Ahmad da ya shigo ɗakin sai da suka bashi tausayi matuƙa, har da hawayensa ya goge kaɗan. Yaran suna ganin sa shi ma suka dinga gudu gudu wajensa suka yanyame shi suna yaya Ahmad ina wuni. Ɗaukar su ya shiga yi ɗaya bayan ɗaya yanda suka saba yi musu. Gaba ɗaya suka taso har manyan maza da mata. Ahmad ya kalli Umman ya ce Umma yanzu kuka zo? Ta yi murmushi ta ce wallahi kuwa, Allah dai ya saka ya muku albarka, Allah ya baku lafiya da tsawon rai, Allah ya albarkaci rayuwarku, insha Allah ba za ku taɓe ba. Ahmad ya ce amin Umma. Ƙanin tawaga ya ja gefe ya ce ya gidan namu, akwai abinci ko? Yaron ya ce akwai komai wallahi. To ba mai matsala? Ya ce babu komai. ‘Yan makaranta fa? Babu matsala su ma. Ahmad ya ce good, to yanzu ja yaran nan ku koma gida da Umma, sai ku bar Sagir tunda shi yana da girma kuma namiji ne. Ya ce to. Umma ta ja yaran suka fita, har Ahmad a Napep biyu ya biya kuɗin sannan ya bawa Umma 10K ya ce ta yi cefane, suka tafi suna ta godiya. Buran dama suna da ɗan hali, su ba su da matsala, kuma Ahmad ya biya kuɗin hospital. Allah sarki, shi ma danginsa suna tafe. Bash ma ba su da matsala, komai normal. Ahmad kuwa kullum a can yake yini, a can yake kwana, wanka ne kawai ke maida shi gida. Yana musu komai da kuɗinsa da lafiyarsa. Mai hannun kwano ma da ita ake jinya, tana tafe da abinci kullum. Kowane room mutum ɗaya ne a ciki, kuma suna ta samun lafiya kullum. Amna shiryawa ta ita ma za ta je dubiya. Momi ce ta faɗa mata hospital ɗin da suke saboda tana sa rai za ta ga Ahmad. Wani arnan wanka ta ɗauka cikin danƙararren farin lace mai tsada na lefe wanda bata taɓa sawa ba. Ɗinkin riga da skirt komai fari ta sa, har takalmi da jaka, lady in white ta yi ta fita. Da Nafisat nurse ta fara haɗuwa ta tambaye ta, ai kuwa duk ta nuna mata ɗakin da tawaga ke kwance ta fara shiga. 'Yan yara ƙanana su uku ta hango da ɗan shekara 7, 8 sai mai 5. Suna wasa a jikin Ahmad, dukkan su mata. Ahmad kuma yana zaune a gefen tawaga suna ta hira suna dariya. Ya ce ai kai sunanka mai marayu, Allah zai dafa maka dauri. Tawaga yanda yake kula da marayun nan haka. Amna tsayawa ta yi tana kallon su, sun matuƙar burge ta. Ƙawarta ta tuna Siyama yanda ta ci amanarta, ta raba ta da masoyinta, abin ƙaunarta. Kafin ta gama tunanin ta ga ƴan uwan tawaga suna ta sintiri, yara da manya suna ta zuwa ana tafiya da su, gaskiya suna ji da shi. Ƴan yaran da ke wasa wata ƴar budurwa ta kwashe su kaf ta bawa ƙannenta suka tafi da su gida. Ita kuma ta dawo ciki. Budurwar ba za ta wuce 19 years ba, kyakkyawar gaske, suna kama da tawaga sai dai ta ɗan fi shi haske kaɗan da ke mace ce, shi ma wala Allah dan yana shaye-shaye ne. Budurwar mai suna Hafsat ta kalli Amna wacce take shigowa tun ɗazu ta ce baiwar Allah kin daɗe a tsaye, ba dubiya kika zo ba ne? Sai a lokacin Ahmad ya juyo saboda sun juya baya. Amna ya gani sai da zuciyarsa ta buga, ya ji wani sabon santa ya sake shigarsa, wutar santa tana ruruwa a zuciyarsa. Ita ma haka, amma ji take kamar ta kurma ihu saboda son sa da kuma yanda zuciyarta ke bugawa ba ƙaƙƙautawa. Tawaga ne ya ce Anti Balaraba ƙaraso mana. Hafsat tashi tayi ta ce zauna a nan, ita kuma ta zauna kusa da Ahmad ta ce yaya Ahmad na siyo mata kullum za mu na yi da marasa lafiya saboda su samu nishaɗi. Dariya Ahmad ya ce kin kyauta Hafsat. Amna ji take kamar ta mutu saboda murmushin da yayi ba ƙaramin kyau yayi ba. Hafsat ta ce yayi Ahmad give me five. Ta miƙa masa hannu za su tafa carab Amna ta riƙe hannunta cike da kishi ta ce ba muharramin ki ba ne ƴan mata. Tawaga yayi dariya ya kyaftawa Hafsat ido ta ce nagode da tunatarwa anti. Tawaga ta gaisar ta masa ya jiki, ya amsa da fara'a. Ahmad take ta faman kallo, zuciyarsa ce ta kasa jurewa, ya tashi tsam ya bar room ɗin a fusace ya koma room ɗin Mashkur wanda daga shi sai Mashkur. Amna tana gamawa ta ce bari na je na duba sauran, ta masa sallama. Bayan Amna ta fita tawaga ya ce Hafsat matar ce fa. Dariya Hafsat ta yi ta ce lallai dole ta ji haushi na, amma faɗa suka yi. Eh kawai tawaga ya ce. Ta ce me ya haɗa su? Tawaga ya ce bana son gulma fa. Ina ruwanki, so kike na ci amanar abokina na faɗa miki sirrinsa? Sorry yaya ta furta. Ya ce kin yi assignment ɗin naki? Eh ta furta. Ya ce good, so nake yi ke ma ki zama nurse ki dinga tsira mana Tsinken bature. Dariya Hafsat ta yi. Amna ɗakin Mashkur ta shiga, bata yi zaton Ahmad yana ciki ba. Mashkur ya ce, "Anti, ke ce?" Murmushi ta yi ta ce, "Ni ce." Ta gaisa da shi tana, "Ya jikin?" Ya ce, "Da sauƙi." Ahmad ya ɓata rai kamar zai kuka. Amna jikinta ya sake sanyi. Amna da ƙyar take danna zuciyarta kar ta yi kuka, ta ce, "Mashkur, Allah ya kiyaye gaba." Hawaye ne ya zubo mata ba tare da ta shirya ba. Ahmad ganin kukanta hankalinsa ya kai matuƙar tashi, amma da ya tuna kalamanta na ba son sa nake yi ba, na karɓi soyayyarsa ne saboda na canja shi, saboda na taimaki iyayensa, sai ransa ya sake ɓaci, zuciyarsa ta yi baƙiƙirin. Mashkur kuwa tausayin Amna ya kama shi, da gani tana son abokin nasu matuƙa, amma tuna abin da ta yi wa abokinsa ta ce ba son sa take yi ba, kawai sai ya share. Ya ce, "Ki yi haƙuri anti, komai zai dawo normal." Maganar Mashkur ya sa ta ɗan ji sanyi, tana shashsheka ta ce, "Da gaske kake yi?" Ya ce, "Insha Allah, very soon." Murmushi Amna ta yi. Ganin haka Ahmad ya fice daga ɗakin a fusace. Haka ta duba duka Brown, Bash da Gibson, ta fita za ta tafi, ta hango Ahmad a wajen Nafisat nan suna magana tana rubutawa, da alamar magunguna za a siyo. Tafiya Amna ta yi abinta. Bayan kwana 5 Amna da yamma shiryawa ta yi ta tafi gidan Ahmad. Lokacin ya shirya zai tafi hospital. Ya ganta ta shigo tana tafiya sadaf sadaf. Da sauri ya koma falonsa saboda bai so ya ci mata mutunci a gaban mai gadinsa, bai dace ba, tana matarsa. Falon ta shiga da masifa ya ce, "Me ya kawo ki gidana? Bana buƙatar sake ganin ki a rayuwa, ki fita harkata." Amna gwiwoyinta ta zube a ƙasa tare da haɗe hannayenta biyu, tana zubar da hawaye, tana rusa kuka, ta ce, "Dan Allah, dan girman Allah ka yafe min, ka yi haƙuri da abin da na yi maka. Wallahi Allah shine shaida, ina son ka, ina son ka Ahmad, wallahi kai ne rayuwata, ina son ka. Wallahi abin da na faɗa ba haka ne a raina ba, na rantse da Allah." Ta ƙarasa da kuka. Cikin hasala da karaji ya ce, "Da kunne na na ji, idan da wani ne ya faɗa min ba zan yarda ba. Za ki raina min hankali. Get out, bana ƙaunar sake ganin ki. Mayaudariya, makaryaciya, fitar min a gida. Idan kika sake shigo min gida sai kin ga abin da zan miki. Tashi ki bar min gida." Tana durƙushe tana kuka ta ce, "Ahmad, ka saurare ni dan Allah." Tsaki ya ja a matuƙar hasale, yayyo kanta ba shiri, ta miƙe ta fice da sauri tana ta kuka. Musa yana kallo ta bashi tausayi, ya ce, "Ka yi haƙuri oga, yarinya ce akwai naci." Ahmad ya daka masa tsawa ya ce, "Kai matar tawa zaka ce mata mai naci? Wallahi zan sallame ka aiki." Shiru Musa ya. Ahmad ya fita yana ta fushi, yana jin haushin Musa ya ce Amna ce mai naci. Ya ja tsaki. Amna kuwa tun kafin ta koma gida zazzaɓi ya lulluɓe ta. Kwana 2 tsakanin aka sallami Mashkur da tawaga saboda sun warke. Cuta ne ta kama Amna saboda bata cin abinci, kuma ga kuka kullum da take sharɓa. An yi an yi ta ci abinci ta ƙi. Zura koyaushe tana hanya tana fama da Amna amma ta ƙi ci. An bata magunguna ta ƙi sha. Ta ce ita gwara ta mutu ma ta huta da duniya. Momi Amna ta kira a waya tana ta kuka, ta ce, "Wallahi momi ina son sa, dan Allah ki masa magana, idan ba shi mutuwa zan yi." Amna ta sake barkewa da kuka. Momi ta ce, "Ki yi haƙuri Amna, na san yana son ki, zai dawo ne." Amna tana shashsheka ta ce, "Har yanzu baya ko ɗaga waya, ko text na masa baya reply. Ni mutuwa zan yi." Baba yana zaune tausayin Amna ya lulluɓe shi ya ce, "Ki yi haƙuri Amna, zai dawo insha Allah." Mama ta yi tagumi, abin nan ya ishe ta. Allah isa Ahmad ya dawo. Bayan kwana 2 jikin Amna yayi zafi sosai. A lokacin kuma Brown ne kaɗai ya rage a hospital, amma duk an sallame su Gibson sun warware. Shi ma Brown saura kaɗan a sallame shi. Mama ce ta shirya da kanta ta tafi gidan Ahmad. Mai gadi ya buɗe mata ta shiga. Ahmad yana gadin a zaune yayi tagumi shi kaɗai. Jin ana ta sallama ya taso tare da leƙowa. Mama ya gani ya yi mamaki. Falo ya kai ta ya ce, "Shigo mama." Zama ta yi sannan ya gaishe tare da kawo mata lemo. Mama ta ce, "Ba zan sha ba Ahmad, ni ba ruwanka na zo sha ba. Amna tana can ba ta da lafiya kamar za ta mutu a kanka. To wallahi idan muka rasa ta sai mun yi shari'a da kai." Ahmad ya ji wani dam a ransa jin Amna ba ta da lafiya. A ransa ya ce, yaushe su baba suka fara ƙaunar Amna? Ko da yake riko ba wasa ba, su suka raine ta, akwai shakuwa dole. A fili ya ce, "Ku kai ta asibiti mana ko ku ba ta magani da abinci ne, mene nawa a ciki?" Da masifa mama ta ce, "Ta ki cin abinci kuma maganin ma ta ki sha, babu yanda ba mu yi ba." Miƙewa mama ta yi ta ce, "Ina jan kunnen ka, yar mu ta mutu sai ka je kotu wallahi." Ahmad ya ce, "Ku ba ta magani za ta tashi, ni ba abin da zan yi." Mama ta fice a fusace, shi ko ya koma bedroom abinsa. A ranar aka sallami Brown, shi ma komai normal, iyayensa har gida suka dinga zuwa suna yi ma Ahmad godiya. Yau tawaga a mashin ɗinsa ya ɗauki ƙannensa wanda ba za su iya kai kansu school ba. Ya je ya ajiye su, ya juyo zai tafi kenan ya hango wata matashiyar budurwa ƴar kyakkyawa fara, amma bata fiye hanci ba, idanunta ƙanana, idan ka ganta ka rantse ta haɗa jini da 'yan China, amma ita doguwa ce siririya, za ta kai 18 years. A jikin gate ɗin makaranta ta laɓe kawai take ta aikowa da tawaga zagi da hannunta tana masa daƙuwa.
Shi abin ma mamaki ya bashi, bai san ta ba haka kawai. Kwafa ya ja a ransa ya ce, zan zo ɗaukan ƙannena ne, bari a tashi a school yau, har ƙarƙashin gadon uwarki sai na shiga na ɓaɓɓalla ki. Kwance Amna take a falon saman kujera, ta lulluɓa da bargo tana ta rawar sanyi, kanta a saman cinyar Zuhura. Baba da mama suna tsaye a kanta, jikinta ya ɗau zafi, ga magunguna likita ya rubuta, an yi an yi ta ci abinci ta sha magani ta ƙi. Mama ta ce, Amna, so kike ki kashe kanki? An baki abinci kin ƙi ki ci, maganin ma kin ƙi sha, gashi shi da bakar zuciya ya ƙi haƙura, ke ma ga taurin kai, kai haba Amna. Amna tana kuka ta ce, ni ba zan ci ba, gwara na mutu na huta tunda baya so na yanzu. Baba, ina son sa, dan Allah baba ka je wajensa ka dawo min da shi, idan ba haka ba ba zan ci komai ba. Muryar Ahmad suka tsinta a jikin ƙofa daga waje, ya ce, idan ni na baki abincin zaki ci? Ai zambar Amna ta miƙe kamar ba ita ke kwance ranga-ranga ba, bargon ta jefar, sanye take da wata 'yar guntuwar riga bacci red, gashin ta yayi buzu-buzu. Ƙofa ta buɗe da sauri ta ga Ahmad a tsaye, ya ci uwar gayu cikin farin red ya sai sheƙi yake zubawa. Ga wani sabon kitson kalaba an yi, wato har yanzu da saura ba a gama canjawa ba. Hannunsa ɗauke da ledojin take away, murmushi ya sakar mata. Ai Amna ganin haka ta san ya huce, tuni ba ruwanta da wasu baba. Da suka fito su ma ta faɗa jikin Ahmad ta rungume shi, tana ta kuka tana cewa, ka yi haƙuri, wallahi ƙarya nake yi, ina son ka, ba zan sake ba, tana shashsheka. Ƙanƙame ta sake yi a jikinsa, yana jin wani farin ciki. Baba da su Zuhura kunya ta kama su yanda idonsu ya rufe. Baba kansa ya sadda ƙasa ya ce, asha asha. Mu je ciki, shi ma ta furta tare da riƙe hannunsa. Suka shiga falo, zama suka yi a saman kujera. Amna har da gyara masa rigarsa. Su baba da sa ido duk sun ƙi tafiya, suna ta faman kallon su. Ahmad ya kalle ta yanda ta rame, tausayi ta bashi, ya buɗe ledar take away ɗin ya fito da ita tare da ɗauko shawarma mai zafi saboda ya san tana son ta. A kafaɗarsa ta kwantar da kanta tana kallon su baba ba kunya. Mama ta ce, mu je ciki Zura. Shawarmar ya shiga bata a baki tana ci. Mama tana mamakin yadda aka dinga yaƙi da Amna ta ci abinci ta ƙi ci, amma yanzu gashi tana ci. Shi kuwa baba tunaninsa inda Amna ta yi ranga-ranga kamar za ta mutu, wai yanzu ita ce ta warke haka lallai. Ahmad ya ce, to ci, nan wurin ya fi nama. Ya bata ta ci, ya ce, da daɗi? Ya tambaya. Amna ta ɗaga kanta sama sannan ta sake kwantar da kanta a kafaɗarsa tana murmushi. Baba ya ce uhum. Ya ce, ku mu tafi mana. Sannan suka tafi aka ba su Amna waje. Sai da ta cinye shawarma, ta cinye wani meat pie, ta cinye chips da wani gasasshen kifi, sannan ya bata fruit ta sha. Ta daɗe rabon da ta ci abinci haka tunda suka yi faɗa, sai dai ta sha tea sama sama. Sai da ta gama ya ce, sauran wanka. Ba musu ta miƙe tare da cewa to, tana ta wani girmama shi. Hannunsa ta riƙe ta ce, mu je ciki. Kallonta yana murmushi mai ƙayatarwa ya furta, ki je ki wanka, ina jiran ki. Kuka ta saki cike da shagwaɓa ta ce, baka haƙura ba kenan. Miƙewa ya ce, mu je. Bathroom ɗinta suka shiga, ya kwanta saman bed ɗinta, ita kuma ta shiga wanka. Ta daɗe kafin ta fito, lokacin yayi bacci ma tuni saboda rashin baccin da yake samu duk dalilin Amna. Fuskar ta ta leƙa ta wani farin ciki tana murmushi. Jikinta ta goge cikin nutsuwa ta gama shafe-shafenta, ta shirya cikin wani dakakken lace brown and dark green, shi ma na lefe ne sabo galgal. Yar kwalliyarta ta tsara tare da kashe ɗauri na zamani, tana zuba ƙamshi ka rantse wani fati za ta je. Ƙamshinta ne ya jawo fuskar farkawarsa. Kallo ya bi ta da shi, ji yake yi kamar ya haɗiye ta. Hannu ya miƙa mata tare da furta, taso mu wuce, tafiya zan yi. Fuska ta shagwaɓe tare da furta, wai saurin me kake yi haka? Ina da abin yi, zan je ne, su mami nan da 3 days za su zo. Alright, ta furta tare da furta, mu je to. Miƙewa ya suka tafi, tana gaba ta buɗe ƙofa kenan ya sa hannu ya maida ƙofar ya rufe, ya jawo hannunta da sauri ta juya suna facing juna. Hannayensa ya sa tare da riƙo hips ɗinta ya manna su gaba ɗaya a jikinsa. Tuni Amna ta lumshe ido tana jin wani rarratsan wuta a jikinta, shi ma ɓangaren Ahmad haka. Amma Ahmad kuwa ya riga ta tunano sanda yake ta shan kallonta ba lokacin da take wanka. Amna martani take maida masa. Ya ce, ba yau zaki dawo ba? Ta ce, momi ta min waya ta ce na jira su. Ahmad yana son abin da Amna ke so, bai so ya mata laifi, sai ya ce, kin fi so a yi komai idan kin koma? Amna garin kunya ta ce, ai har da wani ɓata rai ita bata so. Ya ji damuwa a ransa sai ya ga kamar bata damu da shi ba. Gashi yana so shi ya rage zafi amma bata so. Idan ya ce zai yi zai takura ba a son ranta ba.
Kasa magana ta yi, ta ce, "Zo ka raka ni." "Ina za mu je?" Ya ce, "Momi ce ta aike ni gidan yayarta, zan kai saƙo." "Ba damuwa, mu je na raka ka," ta furta tare da miƙewa ta yafa mayafinta tare da ɗaukan handbag da takalmi mai tudu dark green. Glass ta ɗauko ta saka wani light brown, nan take canja ɗauri zuwa ture ka gatsiya. Kyau kuwa ba a magana. Fitowa suka yi ta iske mama a kicin tana girki. Baba yana zaune yana gyara mata wake. Dama wata rana yana taya mama aiki ba sabon abu ba ne, amma ba dan Allah yake yi ba, wai dan kar a yi masa almubazzaranci sai ya zauna ya gyara da kansa. Mama ce ta juyo ta ce, "Dan Allah baban Zura, ka bar wajen nan haka, haba mai ƙwarin ma ba za ka tsince ba saboda tsumulmula?" Baba ya ce, "Na ƙi na bari a zubar min da dukiya a fake da ƙwari a dafa mana da ƙwarin mu. Ƙwarin wake an ce ƙara ƙarfin gani suke yi, ana so ɗan adam ya dinga cin su." Mama ta ce, "Ina ka ji?" "A rediyo, likitan ƙwari shi ya yi bayani, shi fannin ƙwari ya karanta," cewar baba. Baba ganin Ahmad sai ya ce, "Ki dafa waken nan sosai saboda bani da wadataccen jini a jikina. Waccan shekarar 2020 har jini na ba wata a asibiti, amma 2021 ni kaina na san bani da jini. Idan aka auna ni za a ga jini na bai kai na bara ba, saboda yanzu ba a cin nama da abubuwa masu inganci. Rayuwa ta canja, kowa ya kwanta cuta, sai ka ji an ce ƙarin jini. Daga shinkafa da mai yaji sai tuwo da dambu. Ba dole a rasa jini ba. Ana cin dambu ai a ƙa'ida dambu abincin agwagi ne, su yi ta tsatsaka." To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.